بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيوغ وتر رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da uku ne yau ko? 3 ga watan huɗu a Gregorian calendar 2022. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan cikin fadar jihar Gombe a nan anguwar Bolari a kan titin Maitama Sule Street. A idan jama'ar musulmi ba su manta ba, jiya mun yi jan farko a cikin wannan sura mai albarka, a Suratul Waqi'a, kuma mun yi ta kawo ayoyin da suke da alaka da wannan farkon sura da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe, tare da bayanin malamai dangane da ma'anonin haka da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama gwargwadon iyawa. To yau ma insha Allah ta'ala alarama zai sake jan waɗannan ayoyi, za kuma mu ɗan ji kaɗan daga cikin ayoyin da suka tsoratar da mu dangane da wannan rana ta alƙiyama, da irin bala'in da zai faru a cikinta, da kuma firgici da razani da al'umma za su shiga ciki a daidai wannan lokaci. Da haka Alaramma zai sake ja mana insha Allah zuwa inda muka tsaya jiya. Alaramma, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم.
Na'am. Jiya cikin bayananmu mun yi bayani kan cewa ita wannan rana ta alkiyama rana ce wadda la mahalata, babu makawa sai ta zo. Imaninka da ita da yardarka da ita baya canjawa daga abin da Allah ya tsara cewa zai yi ta. Haka rashin imaninka da rashin yardarka cewa za a yi ta baya hana ko baya rage ƙarfin faruwarta daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ka yi imani da ita, ka yarda cewa za ta faru, to wannan shine abin da ya fi maka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Domin akwai abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara waɗanda suke lazumta wa musulmi yarda da ainihin wato wannan alƙiyama ɗin, da ainihin wato wannan rana da wannan lokaci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirya. Allah ya mana tsokaci dangane da wannan rana a gurare da dama a cikin Alƙur'ani.
Da Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. A nan malamai suka ce ba a ware musulmi da ma wanda ba musulmi ba, ko kai wane ne Allah da kai yake magana, domin ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗayanku, na da da na yanzu, wanda suke ji da wanda ba sa ji, da wanda suke ji a yanzu ake magana da wanda a da aka faɗa musu wannan magana. Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku mahaliccinku, ku yi taka tsantsan da lamarin Ubangijinku, ku bi dokokin Allah, ku kuma hannu daga dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana ku. Idan kai ɗan kasuwa ne, ka ji tsoron Allah cikin kasuwarka. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, ka ji tsoron Allah cikin aikin gwamnatinka. In kai ɗan siyasa ne, ka ji tsoron Allah cikin siyasarka da shugabancinka. Idan kai ba ka da nauyin kowa sai gidanka, to gidanka ma ka ji tsoron Allah wajen jagorancinsa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sai ya ce warrajulu fi ahli baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Malamai suka ce ma'anar taqwa shine an taj'ala, ka sanya abin da zai sanya ko zai zama badala da kandagarki tsakanin sabawarka ga umarnin Allah. Duk lokacin da mutum ya saka wa kansa ƙa'idar da za ta hana shi sabawa Allah, ko wata katangar da za ta tare shi daga haurawa katangar Allah, ya saba masa yayi abin da ba daidai ba, to wannan ya ji tsoron Allah. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to wannan ya zama waliyin Allah. Duk mutumin da ya zama mai imani kuma mai taka tsantsan wajen saɓawa Allah da bibiyar abin da Allah yake so, to wannan ya zama cikakken mai tsoron Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce ala, ku saurara, inna auliya Allahi, lalle waliyan Allah, masoyan Allah, la khawfun alaihim, a gobe kiyama ba su da tsoro irin tsoron da kowa zai fuskanci wannan tsoro a gobe kiyama, su ba su da wannan tsoron. Allah, Allah kar ka firgita mu a ranar tashin alkiyama ya Allah. Allah ka kwantar mana da hankali, ka nutsar da mu a lahira ya Allah. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu koma inuwa muna kallon yadda ake watangaririya da majaujawa da arna da kafirai ya Allah. Ala inna auliya Allah, Allah ya ce ku saurara, waliyan Allah la khawfun alaihim, ba su da tsoro, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Kamar ka tambayi Allah waɗanne siffofi waɗannan mutane suke da su, sai Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaquna, su ne waɗanda suke da imani kuma suka ji tsoron Allah. Matuƙar kayi imani kuma kana taka tsantsan da dokokin Allah, baka karya su, to kai waliyin Allah ne. Don haka walittakar ba wata gara ne ake sakawa mai aska 19 ba, a kawo wata rawani kamar daga kantin kwari ka sa aka yanko ma duka buka naɗe kayanka da shi ba.
Ina fata an fahimta. Kana tafiya ana ɗaga maka gara ta baya ana yafa ma ita, ba wai shine tsoron Allah ba. Abin da kawai yake tsoron Allah da kuma imani da kuma walittaka shine al-imanu wattaqwa. Mutum ya sami imani a ransa kuma ya zamanto mai takawa. Don haka Allah ya ce ya a cikin farkon wannan sura, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku mahaliccinku. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce dalilin da ya sa, kamar ka tambayi Allah, ya Allah me yasa ka ce mu ji tsoronka? Sai Allah ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Abin da yasa nace ku yi taka tsantsan da ni, billahi allazi la ilaha illa huwa, girgizar ranar tashin alkiyama abu ne mai girma. Inna zalzalata sa'ati, lallai girgizar ranar tashin alkiyama, shay'un azimun, abu ne wanda yake mai girma. Sai Allah ya kawo misalan abin da zai faru don ku gane girman ranar. Allah ya ce yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da duk yadda uwa mai shayarwa take son jinjirinta, duk abin da take daga taji ya tsala kuka, in a kicin ne za ta watsar da girkin ta fita da gudu ta je ta ɗauke shi. Idan tana jajjage ne a turmi, za ta jefar da taɓaryar da turmin ta tafi ta je ta ɗauke shi. Idan tana kwance ne, wallahi daga taji muryarsa za ta tashi a firgice da gudu ta je ta ɗauki jinjirinta don ta ba shi nono, ta shiruntar da shi, ta kwantar masa da hankali. Amma saboda bala'in wannan ranar, mai shayarwa za ta ɗaye, za ta fuzge yaro daga cikin nonon ta jefar da shi. Kai ka san dai ranar ba a bar wasa ba ce. Ranar da uwa da take shayar da ɗa za ta wurgar da abin shayarwa. Yau mata zahalu kullu murdi'atin amma arba'at.
يوم ترونها تذهل.
Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Jazakumullahu khairan. Ranar da zaka ga mai shayarwa ta jefar da abin da take shayarwa. Sai Allah ya ce wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Mai ciki kuma ko ya kai haihuwa ko cikin bai wuce awa 5 da shiga ba ta mutu, to kiyama in ta tashi ta haife wannan cikin. Don Allah ce zatu hamlin, mai ciki kawai, ba a ce mai wata 3 ko mai wata 7 ko mai wata 9 ko mai sati 2 ko mai wata, zatu hamlin. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Allah ya ce wa taran nas sukara, zaka ga mutane kamar sun yi maye. Kai zaka ɗauka maye suka yi, sun yi marisa, sun sha kafsu saboda tsabagen bala'i. Ai ko yanzu idan wahala ta yi wahala, mutum baya iya zama da kafafun shi. Ai ko a nan duniya in ka daku da yawa, in ka garu, sai ka ji ba za ka iya tsayawa ba, sai dai ka nemi guri ka zauna. Haka ne? To haka in kiyama wahala ta yayi yawa, za a ga wannan ya maki wannan, wannan ya gabji wannan, wannan ya daki wannan, wannan ya mangari wannan. Allah ya ce wa ma hum bisukara, amma fa ina so ku san cewa ba maye suka yi ba, walakinna azaballahi shadidun. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka samu isa kiyama cikin sa'a da nasara. Ya Allah, duk bala'in da ka tanadar wa kafirai da arna da munafukai a kiyama, Allah kar ka sada mu da wannan bala'i. Allah ka tsayaratar da al'ummarka da musulmi. Ubangiji maɗaukakin sarki ka samu gama da wannan duniya lafiya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba maye suka yi ba, abinda kaɗai ya kai su ga wannan hali shine azabar Allah mai ainihin wato raɗaɗi. Yasa a cikin suratu Yusuf al-Ramma Allah ya ce awa aminu an ya'tiya
أوأمنوا أن يأتيهم غاشية من عذاب ربك أو أتتهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ya ce awa aminu, yanzu dan Allah mutane sun amince, sun yarda, sun sakankance, sun amince musu an ta'atiyahum ghashiyatun, mai lullubewa ta zo musu, min azabillahi, daga azabar Allah. Kiyama in ta tashi jama'a za ta lulluɓe kowa ne da azabarta. Bala'in kiyama sai ya lulluɓe kowa, sai kaɗai wanda Allah ya yi wa rahama ya je da kafar dama. Allah ka kai mu lahira da kafar dama.
Awa aminu, yanzu mutane sun amince, sun amince, sun yarda an ta'atiyahum ghashiyatun min azabillahi, mai lullubewa daga cikin azabar Allah ta zo musu. Allah ya ce au ta'atiyahum sa'atu, ko kuma mutane sun yarda su shantake su ta abin da suka ga dama, su ta aikata abin da suka so, ba sa bin dokokin Allah, kawai kiyamar ta zo, kiyamar ta zo, lahirar ta zo, tashin alkiyamar ya zo. Aw ta'tiyahum sa'atu baghatatan, ta zo musu kwatsam ba tare da sun shirya ba, ba su ba Allah ba, ba su yi abin da ya kamata ba, wa hum la yash'uruna, ba su ankara ba, kawai sai dai mutum ya ji shi a cikin kabari. Ba ku ankara ba, sai dai kawai ka ji an ce mala'ikan ya zo, saura tafiya. Ba ka ankara ba, sai dai ka ji an huro wuta ta koro jama'a, kana ganin su suna gudu, wuta tana bin su, kai ma sai ka ara a nakare. Haka mutane suke so, ba sa so su ba Allah ta yadda kiyamar za ta zo musu da sauƙi. Mutane sun yarda, sun amince an ta'atiyahum ghashiyatun min azabillah, mai lullubewa daga azabar Allah ta zo musu. Aw ta'tiyahum sa'atu baghtatan, ko kuma kiyama ta afko musu kwatsam, wa hum la yash'uruna, ba su san haka za ta faru ba. Mutane sun yarda da wannan? To wannan tambaya ce da Allah yake yi, wanda amsar shi ne ba mu yadda ba ya Allah. Wallahi Allah ba mu yadda ba, ba za mu iya lamuncewa azabarka ba. Jikinmu da rauninsa da yanayinsa ba zai iya ɗaukar nauyin azabarka ba ya Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana rahama. A wani guri Alaramma Allah ya ce wa huwa alladhi yursilir riyaha.
وهو الذي يرسل الرياح بين يدي بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Bushran. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa allazi, shine Allah ƙwaya ɗaya tilo ɗaya ɗayan da ba shi da kishiya. Wa huwa, shi Allah shine allazi wanda yursilur riyaha, yake turo iska. Muna zaune a nan, idan zafi yawa haka kawai, idan Allah ya ga dama da rahamarsa, kawai sai mu ji iska tana kaɗawa. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka shiga wanka ka fito ka jika jagab. Wani ma yana wankan a ban ɗakin ma yana haɗa zufa, ruwa yake kuzawa amma suna gaurayuwa da zufa shi. Amma saboda rahamar Allah, in ya ga dama sai ya ɗauke zafin a take, sai ka ji wata iska mai sanyi Allah ya sake ta. Da haka wa huwa, shi Allah shine wanda allazi, wanda yursilur riyaha, yake turo da ainihin wato iska, bushiran, tana zamantowa albushir ne baina yadai rahmatihi, kafin rahamarsa kuma ta zo ta ruwan sama. Ita kanta iskar albushir ne, ruwan kuma da zai zo rahama ne. Allah mun gode maka ya Allah. Allah ka ƙara mana cikin falalarka. Iskar bushara ce, albishir ne, bushira ce ajila, tana muku albishir, tana hela, tana alatin ɗinku cewa bayan ta lafa to ruwan sama kuma zai sauka. Wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran, Allah ya ce baina yaday rahmati. Allah ya ce hatta idza aqallat sahaban thiqala, har sai lokacin da ta ɗauko nauyin girgije mai nauyi, ta tattaro shi, ta ɗebo shi, ta taho da shi. Sukunahu, Allah ya ce sai mu kora shi libaladin mayyitin, wannan girgijen sai mu kora shi zuwa ga wani gari wanda yake macacce ne, ya ƙeƙashe, ya yi murƙus, babu alamar ni'ima a garin. Gari ya bushe kan katarau, babu alamar ni'ima ko damshi. Allah ya ce idan iskar ta ɗebo wannan ainihin wato girgije ta Taho da shi tana albishir. Allah ya ce mu kuma sai mu kora shi zuwa ga wani gari wanda yake macacce. Sai Allah ya ce fa anzalna bihil ma'a, sai mu saukar da ruwa ta hanyar wannan girgijen da muka kora, wannan ainihin wato giragizai da suka zo muka kora su wannan gari macacce wanda ya bushe ya kekashe. Allah ya ce sai mu kora wannan girgije sai ya fitar da ruwa ko ya saukar da ruwa a ainihin wato wannan gari. An gane magana da kyau ko? Idan ya saukar da ruwan, Allah ya ce fa akhrajna bihi min kulli thamarati, duk wani dangin 'ya'yan itatuwa kuma sai Allah ya ce to tsiro tun da ruwa ya sauka. Duk wani dangin 'ya'yan itatuwa daga abin da ya shafi mangoro, ayaba, lemo, duk wani abu da ka sani wanda yake dangi ne na 'ya'yan itatuwa, Allah ya ce a dalilin saukar wannan ruwa sai mu saka shi ya bubbugo da waɗannan kayan tsiro. Idan a damuna ne sai mu ce masara yi waje, gero yi waje, dawa yi waje, waken suya fito, gyaɗa fito, ina waken Hausawa, duka komai. Fa akhrajna bihi min kulli thamarati, duk sai mu fitar da dukkanin dangin 'ya'yan itatuwa. To kamar yadda kaga Allah yakan koro iska ta ɗauko girgije mai nauyi a kora shi zuwa garin da babu ni'ima da damshi ya sauka, a dalilin saukar ruwan kuma Allah ya fitar da tsiro gaba ɗaya na dangin 'ya'yan itatuwa. Sai Allah ya ce to kazalika nukhrijul mauta. Kazalika nukhrijul mauta, wato wai idan ka yadda Allah shi ke sauke ruwa, sannan a dalilin ruwan sai ƙasa ta ɓule ta farke, ‘ya'yan itatuwa su bayyana. To yadda kaga haka, Allah ya ce haka kuma muke ba wa ƙasa umarni idan kiyama ta tashi sai ta fitar mana da matattu gabaki ɗaya. Kazalika nukhrijul mauta, haka nan muke fitar da matattu daga cikin ƙasa bayan da sun mutu sun ainihin wato rididdige a cikin wannan ƙasar. Allah ya ce sai mu bawa ƙasar umarni sai ta fitar da waɗannan ainihin wato matattu. Kazalika nukhrijul mauta, amma sai Allah ya ce la'allakum tadhakkaruna. Amma fa sai kun yi tunani, sai kun yi hange, sai kun yi nazari, sai kun tsaya kun yi tsam da ranku, sannan za ku gane mu da muka yi wancan to muna da ikon mu yi wannan. Ni dai na sani babu wani technology ko wani ilimi ko wata kimiyya da ta nuna ga wanda yake fitar da tsiro in ba Allah ba. Haka ne ko ba haka ba? Ko ba wanda ya isa duk iliminsa, duk technologinsa, duk ƙwarewarsa, duk agric da ya karanta, duk abin da ya ƙoƙari wajen ya gano na ilimi, bai isa ya gano saiwa ɗaya da Allah Maɗaukakin sarki ke tsirarwa daga cikin ƙasa ta yaya Allah yake tsirar da ita ba. Kawai dai mun san mukan je mu tona ƙasa mu zuba mu binne sai kowa ya tafi gidan shi, ko ba haka bane? Bayan kwana 2 ko 3 ko sai ka je ka samu kuma ta fito. To kuma ka san wani ikon Allah, da za ka je da tocinka da garin kwakinka ka zauna a gindin ramu ka samu toci ka kunna, eh wallahi malam, inda daddare ne kana kallo, inda safe ne ka ƙura ido a ramin nan sai ka ga ya ake yake fitowa, wallahi tallahi ba za ka gani ba, ba ka isa ka gani ba. Sai ka ɗan kau, ai dai za ka ci abinci ko? Ina fata an fahimta. Ko lokacin sallah za ka tashi kai sallah ko? Wallahi kana ɗan kau da hankalinka kaɗan sai Allah ya fitar da abin shi. Shi yasa ba wanda ya isa ya zo ya ce maka ga lokacin da ya ga ƙasa take burtsowa, take ɗagowa, take fashewa, take fashewa har ta fitar da me. Sai dai a ɗan fim ɗin abin a nuna maka ga abin yadda yake faruwa, amma keke da keke ba wanda ya isa ya gani sai wanda Allah ya ga dama. To Allah kuma bai ga dama ba. To yadda baka sanya sukan nan take fita ba, baka san a wannan yanayi ba, baka san wannan tsari ba, to haka in kiyama ta tashi Allah ba zai shawara da kowa ba, ba zai tambayi ra'ayin kowa ba, ba zai ce yaushe za mu yi wannan abun ba, ba za a jira a rantse da Allah kiyaman nan tana tashi kawai sai dai ka ji ta kwatsam. Yasa ya ce la ta'atikum illa bagatatan, ba ta zuwa muku sai kwatsam, ba ku ankara ba, ba ku san za ta zo ba. Wallahi Allah ya ce sai mu ce musu ta zo. An gane maganar da kyau ko? Wannan ya zo a cikin suratul A'raf. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a wasu sura.
Yace qutilal insanu ala ramma.
قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره.
To.
كلا لما يقض ما أمره.
Ya isa Alaramma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qutilal insanu, Allah an ci ɗan adam, an tura mishi aniyar shi, an gaya masa magana marar daɗi. Me dalili? Allah ya ce ma akfarahu. Me yasa ɗan adam yake da yawan kafirci da butulcewa Allah ne ka? Qutilal insan ma akfara. Allah ya ce min ayyi shay'in khalaqa. Daga meye ne kan Allah ya halicce shi? An gane magana da kyau ko? Min ayyi shay'in khalaqa. Sai Allah ya ce min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. Daga wani digon maniyi ne fa Allah ya halicce shi, sai ya shirya shi, ya tsara shi, ya gina shi, ya kaddara shi ya zama abin da ya zama. Da haka kai dan adam asalin ka fa ba wani abu ne mai kyau ba. Asalin ka, tushen ka, yanayin yadda Allah ya tsaro ka, in fa a haka aka bar ka fa dalo gaji za ka zama. Na fata an fahimta, dalo gaji. Amma da Allah ya ga dama sai ya wanke ka, har kake kafafa, kake toroko, kake boroko, kake jin kai wata tsiya ce. Amma ka ji asalinka, Allah ya ce min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. Sannan thumma sabila yassarahu. Hanyar da zaka fito Allah sai sauwaƙe ta. Kai dai daga ka san yadda ɗan adam ake haihuwarsa, ka san in ba sauƙin Allah wallahi tallahi bai isa ya fito duniya ba. Ko ba haka ba ne jama'a? Daga yanayin da kaga ake haihuwar ɗan adam har ya girma, daga yanayin yadda zaka zo ka samu jariri a kwance, kuma ka tuna yadda aka yi aka haife shi, kai ka san in ba daga Allah ba ba wanda ya isa wannan aikin. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Dan haka Allah ya ce thumma sabila yassarahu. Sa'annan aka sauwaƙe masa hanyarsa ta fitowa duniya. A wata fassara, wasu fassara malamai suka ce thumma sabila yassarahu, sa'annan Allah ya sauwaƙe wa ɗan adam yadda zai rayu. Babu wani jinjiri da zaka koya mar ya zai ci ko ya zai sha, Allah ya sauwaƙe masa wannan. Ba wanda ya isa ya ɗan fara wa mutum magana a bakin shi ya kama in bawa ba. Allah shi ya sauwaƙe masa ya kama yaren baban shi da yaren maman shi da yaren gidansu. Lokacin da ɗa zai fara tashi ya taka, wallahi ko ka koya mar tafiya ko kar ka koya mar tafiya, in Allah ya ga dama zai tafi ko ba zai tafi ba. Summa sabila yassara, Allah ya sauwaƙe masa hanyoyin rayuwarsa. Idan yana jin yunwa, baka da wani batir da ka jona wanda zaka danna in yana jin yunwa ya kuka a bashi ne abinci. Ita kanta uwar shi sai Allah ya kimsa mata yadda idan yunwa yake ji yana buƙatar tsotso, to ta gane cewa tsotso yake buƙata. Thumma sabila yassara, hanyar da zai rayu Allah ya sauwaƙe masa ita, ya ba shi duk abin da yake buƙata saboda ya rayu lami lafiya. To daga ƙarshe sai Allah ya ce thumma amatahu fa aqbarahu. Bayan mun sauwaƙe masa hanyar rayuwa, yayi rayuwar kuma mai daɗi ko ma marar daɗi ko ma mecece, Allah ya ce daga ƙarshe kuma amatahu, mu ne za mu kashe shi. Yasa ko kai rayuwa ta kirki ko kai karta kiki ko kai ta arziki ko kar kai ta arziki, ko ka ba Allah ko kar ka ba Allah, ko kai abin da ya kamata ko kar ka yi, thumma dai amatahu fa aqbarahu. Allah ya ce za mu kashe ka kuma za mu danna ka a kabari. Ba abin da zai same mu. Kuma in mun yi haka ba mai tambayar mu dalili. Thumma amatahu fa aqbarahu. Za mu kashe ka kuma za mu saka ka a kabari. Kuma abin da ka aikata mai kyau za ka je ka samu, wanda kuma kai mummuna wallahi shi ma sai ka same shi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya mai kyau falyahmadillah, abin da ya gani mai kyau ya gode wa Allah. Wanda kuma ya mummuna to sakamakon da ya gani fala ya lumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa.
Ya zargi kansa. Don haka duk ya laitani da ɗan adam zai faɗa a lahira ba za ta yi masa amfani ba, domin daga kaji ɗan adam yana cewa ya laitani a lahira, to lamari ya ɓaci, bai yi abin da ya dace ba ne. Amma mutanen arziki cewa suke ha'u muqra'u kitabiya, sai su ce ya laita ha kanat alqadiya, ha'u muqra'u kitabiya, ku kalli littafi na kai jama'a ku karanta. Ko yanzu idan an yi WAEC da NECO, idan ka ci Fatima 9, kana nuna wa mutane? Na fata an fahimta. Saboda ka faɗi ba ka jin ƙarfin gwiwar ka je ka kai wasu gani. Amma idan aka ce duk ka cinye, duk an baka, duk ka abin nan, sai kai photocopy ka sa aljihu kai tayawo da ita. Duk inda kuka gama har da ɗan gadara gadara, ni yawa ne nawa ka samu ne kan bare da ka zana waye ɗinka ne? Ce wallahi guda 4 na samu, ba ma masu da English. Ya ce kai alhamdulillah mu Allah ya mana abin nan, kawai sai ka zaro ta aljihu. Ko ba haka ba ne jama'a? Ka ce masa duba dai ka gani ni abin da na samu, saboda ka san ka samu abin arziki, ba wanda ba za ka nuna ba. Ha umu qra'u kitabiya, ku karanta littafi na. Wannan a duniya kenan. To na rantse muku da Allah sai ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wa kullu insanin alaramma.
Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
نعم.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث
رسولا. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kulla insani, duk wani ɗan adam da ka sani, kowaye kai, wallahi ka kasa kunne ka ji wannan magana daga Allah. Alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, akwai rekoda da Allah ya manna kowa a wuyan shi wanda take naɗar duk abin da kake yi. Wallahi tallahi duk gidan ƙwallon da ka je, wallahi tallahi sai an nuna maka a ranar tashin alkiyama. Duk rawar TikTok da kika yi, wallahi ki jira za a kunna miki a gaban mala'iku. La ilaha illallah. Wa kullu insanin, kowaye kai, kullu kuciya ce wannan, ba wanda bata shafa ba. Allah ya ce alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, mun sa mar rekoda wanda yake rekodin ayyukansa da abubuwan da yake gudanarwa a rayuwar shi. Zamba cikin aminci, ƙara zero, cin amana, baka kuɗin wasu ka tauye, ko me kake yi kana ɗiba, mala'iku suna naɗa da kyamara a kansu, yadda Malam Usman yake tsaye da kyamarar nan. Ba dai yanzu yana naɗa duk abin da muke yi ba, to wallahi suna naɗa. Alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za mu ciro masa, mu fitar masa da littafinsa, zai gani an jefa, an ce kowa ya tafa nasa, kowa ya kama nashi. Don haka wanda kaga ya kama da hannun hagu, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lamari ya ɓaci. Wanda kuma kaga ya kama da hannun dama, to alhamdulillah, Allah ya sa mana daga cikin 'yan dama dama. Ikra kitabaka, Allah zai ce karanta littafinka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe ka kai wa kanka hisabi, ba sai mala'iku sun ce tafi makomarka ba. Yasa wasu malamai suka ce wannan magana abin da take nufi shine dan adam daga ya gama karanta wannan ba shi da buƙatar sai mala'iku sun ce yi wuta, shi da kansa zai kama hanyar wuta tun kafin a ce tafi. Shine kafe bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe ka kai wa kanka hisabi. Idan ko ya karanta ya ga shi dan arziki ne, to da kansa zai fara lalubar ina aljanna take, dan ya san Allah ba azzalumin sarki ba ne. Allah ba azzalumin sarki ba ne.
Wala yazlimu rabbuka ahada. Da haka da kansa zai ce ina hanyar aljanna take, a yi masa ishara kawai ya kama hanya, baya buƙatar sai mala'iku sun ce taho, shi da kansa zai kama hanya, sannan mala'iku su raka shi. Allah ya sa muna daga cikin waɗannan. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Sai Allah ya ce mani hitada, wanda ya shiryu ya koma kan tafarkin Allah, ya gane wannan maganar, yayi aikin da ya dace, fa inna ma yahtadi li nafsihi, wannan dan kansa ya shiryu ba dan kowa ba. Allah ya ce wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha, wanda kuma ya bata ya bata wa dan kansa ne. Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina, mu dai ka'idar da muka saka wa kanmu, wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata.
Wala taziru
Duk wanda ya yi aikin banza wallahi shi kaɗai zai samu. Shi yasa magana da zaka ji wani ana mar wa'azi sai ya ce malam kabarinka daban kabarina daban, kalma ce fa ta gaskiya, yadda ya faɗa haka yake. Amma idan wannan magana yana yin ta ne da nufin a bar shi ya aikata abin da ya ga dama, tun da dai abin da zai shafe shi na azaba ba zai shafi wancan ba saboda kabarin kowa daban, to yayi asara wannan bawa. Amma in yana faɗinta ne a babun wa'azi da faɗakarwa, fa kabarina daban naka daban, wannan maganar gaskiya ce, to kar ta zamanto kalimatu haqqin yuradu bihal batil, kalma ce ta gaskiya amma ana nufin barna da ita. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Da haka wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wata ba ta ɗaukar laifin wata. A cikin littafin kaifa yajibu alaina an nufassira alquran alazim ko alquran alkarim na Muhammad Nasiruddin Albani, ya kawo kaɗan daga cikin fassarar wannan aya da ya zo yana magana dangane da hukuncin mutumin da aka yi masa kukan mutuwa. Kafin ka mutu in ka san danginka suna yi, ka ce to in na mutu kar a yi mu. Ina fata an fahimci magana. Idan suka yi maka to shikenan laifinsu ba zai mai ba shafe ka ba. Amma idan baka bar wasiya ba suka yi, to a nan dai laifin wani yana shafar wani. Idan suka yi ma kuka wallahi sai amma azaba. Saboda hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-mu'awwalu alaihi yu'azzab, mutumin da duk ake masa kukan mutuwa to za a mar azaba. Duk wanda ake masa kukan mutuwa za a yi masa azaba. Ina fata ana fahimtar magana. Wala taziru waziratun wizra ukhra, sai Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance masu azabtar da mutane ba hatta na ba'atha rasula, har sai mun turo manzo ya musu gargaɗi, ya gaya musu wannan ayyukan su daina, su kaɗaita Allah da bauta, su daina bid'a, su daina shirka, su daina saɓo, su daina zamba cikin aminci, su daina cin amana, su daina caca, su daina shan giya, su daina zina, su daina rawar TikTok, su daina abubuwa na asha da Allah wadarai. Allah ya ce ba za mu yi azaba ba sai mun gargaɗantar. In mutum ya ƙi ya ji gargaɗi to sai ya gamu da fushinmu. Allah, Allah, Allah ka ba mu zuciya ta sauraro da fahimta da aiki da abin da muka ji. Alaramma Allah bai tsaya a nan ba, ya sake cewa wani fuka fi suri fa idza hum min al ajdasi.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Allah ya ce wa nufikha fi suri, za mu yi busa a cikin ƙaho. Allahu akbar. Ranar da aka yi busa, busar guda biyu ce. Akwai busar farko wanda in an yi ta kowa sai ya mutu, har kiyashi da ƙwari, kowa komai sai ya mutu, ba wanda zai saura idan Allah ya sa mala'ika yi wannan busar. Wa nufikha fi sur, Allah ya ce za mu yi busa a cikin ƙaho. Fa idahum min al ajdasi, sai ga mutane daga cikin kaburburansu, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, yansiluna, suna sulalewa, suna tafiya, suna gudu, za su tafi gurin wa? Gurin Allah, filin tashin alkiyama. Fa idahum min al ajdas, sai ga mutane daga cikin kaburburansu, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, yansiluna, za su tafi zuwa gurin Allah. Allah ya yi kira jama'a. Idan Allah ya kira wallahi dole a amsa, ba wanda Allah zai kira shi bai amsa ba.
Saboda haka za su tafi. Ƙalu, sai ka ji ma sun buɗu baki sun ce, ya wailana, ya kai tanmu, man ba'athana min marqadina hadha, wane ne ya farkar da mu daga wannan bacci namu? Malamai suka ce bacci kuma? Sai malamai suka ce wannan an wajahar da magana ne zuwa ga bayin Allah mumine a cikin kabarinsu. Don haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa idan mutumin kirki ne, bayan an gama masa tambayoyi ya ba da amsa, sai a ɓulo masa hanyar rahama ta cikin aljanna, sai ya fara gani, sai ya ce rabbi aqimi sa'a, Allah ka tada kiyamar in ma haka ne, in dai wannan daɗin zan je in gani a lahira a can a aljanna, to Allah ka tada kiyamar kawai. Ko ba haka ba ne jama'a? Sai mala'iku su ce a'a, nan yi ɗan bacci kaɗan da saura, akwai wasu gaggagaggan arna tukunna da bamu kawo su wannan ramin ba, sai sun iso tukunna. Akwai kuma 'yan uwanka muminai su ma da basu iso ramin ba, sai sun iso sannan sai a tashi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da haka sai a ce yi bacci kaɗan har sai sun iso sannan sai a tada ku gaba ɗaya. To su ne suke wannan magana, ƙalu ya wailana, su ce ya kai tanmu, man ba'athana min marqadina hadha, wane ne ya tayar da mu daga wannan bacci namu? Muna baccin mu mai daɗi cikin ni'ima, saboda ya yi aikin alheri, saboda ya ba Allah, bai sha giya ba, bai sha sholi ba, bai yawo da zoɓaɓɓen wando ba. Hands down, za a yi down da kai a wutar jahannama, billahi allazi la ilaha illa huwa. Hands down ba, ayya, hands down. Na tausayin kaina da kai, billahi allazi. Bai yi hands down ba, ba gariyo, ba adda, bai sha jinin kowa ba, bai bi matan kowa ba, bai yi aikin asha ba, bai yi zina ba, bai yi tata ba, bai yi lido ba, bai yi bet naija ba, bai je filin ƙwallo ba, ya yi sallah, ya yi azumi, ya bi iyayensa, baya sallar jam'i ba ta wuce shi, yana ƙoƙari wajen ayyukan ibada, duk abin da Allah ya ɗora mishi yana ƙoƙarin yi, abin da Allah ya hana shi yana bari. Don haka zai ce man ba'athna min marqadina, wa ya tada mu daga baccinmu? Muna baccinmu mai daɗi cikin ni'ima. Allah ka sa muna daga cikin masu bacci mai daɗi a cikin kaburburan. Sai Allah ya ce hadha ma wa'ada ar-rahman.
Allah.
Wannan ta da ku da aka yi alkawari ne, ba dan haka ba da hayan barku ku ta baccin ba matsala. To amma mun riga mun yi alkawarin kiyama za ta tashi, dan haka yanzu lokacin ta ne yayi. Hadha ma wa'ada ar-rahman, wannan shine alkawarin ar-rahman da yayi cewa in lokaci za a tada kowa. Wa sadaqal mursaluna, kuma saƙon da manzanni suka gaya muku na cewa za a tashi alkiyama gaskiya ne, ba ƙarya suka yi muku ba. Don haka ga gaskiyar maganan nan ta zo ta yau. Wallahi tallahi jama'a, wallahi mutumin da duk ya fahimci ya Allah ke gudanar da al'amuran shi, ya Allah yake da iko da buwaya a cikin bayin shi, kuma ya bi Allah nan sawu da kafa, wallahi tallahi ya gama duniya da duniya lafiya. Da haka Allah maɗaukakin sarki zai ce kar ku damu, wannan alƙawarinmu ne da muka yi cewa za mu tada ku a yau. Don haka kowa ya tashi ya tafi filin tashin alƙiyama. Alaramma Allah ya sake faɗa mana a wata guri ya ce falamma nasu ma dhukiru.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Fa quti'a.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce duk wannan wa'azin da muka gaya muku dangane da wannan rana da abin da zai faru a wannan rana da irin bala'in da ɗan adam zai fuskanta Ya ce to fa idan kuka watsar da wannan abun, wallahi akwai matsala. In kuka manta da wannan wa'azin, kuka ƙi ku yi aiki da shi, kuka wance kalar da waɗannan ayoyin, Allah ya ce akwai damuwa fa. Allah ya ce falan manas ma dhukkiru bihi, lokacin da suka manta da wa'azin da muka yi musu, suka watsar da faɗakarwar da muka yi musu, suka wance kalar da ayoyinmu, suka yi fatali da su, suka ajiye su a gefe, suka yi abin da suke so, abin da suka ga dama. Allah ya ce fatahana alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofar komai. Shi yasa sai ka ga mutumin banza malam, amma wallahi yana cikin walwala. Kar wannan ya ruɗe ka. Har manzan Allah sanda aka ja kunnen shi akan haka, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil. Kada ya ruɗe ka dan kaga arna suna wadaƙa, ba su da matsalar komai. Ai kai dama daga cikin cikon baiwarka dole Allah ya jarrabe ka. Domin manzan Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsalu fal amsalu. Wanda yafi kowa fuskantar jarabawa a duniyan nan su ne annabawa. Kai dai ka san Annabi Muhammadu duk duniya ba wanda ya kai shi daraja, amma akan iya yin kwana 30 ba a yi girki a gidan manzon Allah ba. Wannan ba jarabawa ba ce jama'a? To Allah ya masa haka ne don ya ƙara cika masa baiwar shi. Annabin nan ya ga damar ya ce duk gaba ɗaya Madina ta zama dabinai, kuma ta zama. Duk gaba ɗaya da Madina ta zama alkama, duwatsunta labatai ha, duwatsunta guda biyu da suka sata a tsakiya. Annabin ya ga dama ya ce ta zama azurfa da zinare, wallahi za ta zama. Sai dai da safe kowa ya je ya duba ya batar, ya koma ya kwanta, ba shi da matsalar komai. Shi yasa lokacin da matan manzan Allah suka fusata shi, da ya tafi ɗakinsa tirakarsa ya je ya zauna, sai na Umar ya je masa yana ba shi haƙuri. Da ya ɗaga kai zai kalli wannan irin decoration aka yi a ɗakin Annabi Muhammadu, sai ya ga wani buzu ne, buzu jama'a, fata na rago an jeme a rataye. Nan wata 'yar salkar ruwa ce, ita ma an rataye ta. Annabi ba ruwansa da duniya jama'a. Sai na Umar hi da kansa sai abin bai masa ba, sai ya ce ya Rasulullahi, ka yi wa al'ummarka addu'a mana, Allah ya yalwata mata, ya buɗa mata, ta samu arziki, ta samu kuɗi. Annabi da yana kishin gide kawai sai ya firgita ya zauna zaune. Ya ce Umar, ya ce ashe haka kake? Ya ce waɗannan mutanen da kake gani an musu komai da komai, an ba su duk wata buƙata da duk wata ni'ima da Allah ya musu. Ka sani cewa wannan Allah ya musu talala da mai kamar sake, domin ba sa bautar Allah ko ba su kaɗaita Allah da bauta ba. Don haka wannan abun ba wani abun alheri ba ne a gare su. Saboda haka abin da nake so da kai, ka ba Allah, ka kuma yi haƙuri da dukkanin yanayi da rayuwa da ka tsinci kanka a ciki. Da haka manzon Allah ya yi wa Umar faɗa, ya ce kar ka kuskura abin duniya ya ɗebe ka. Manzon Allah kenan jama'a, farin jakada babba ɗan Abdullahi, ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha. Fadainaka bil arwahi law kana yuftada wa kullum bihi ba'd ad-dalali qad ihtada. Alfazazi ya ce fadainaka bil arwahi, mun baka fansar uwarmu da ubanmu ya manzan Allah. Da a ce za mu kai iyayenmu don mu fanshi rayuwarka, to da mun bayar wallahi. Ya ce wa kullum bihi ba'd ad-dalal, dan adam da ka gani da ɓatacce ne, da Annabi Muhammadu ne ya samu shiriya. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce don haka mun baka fansar uwa da uba. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa lokacin da suka manta da wa'azin da muka yi musu, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, muka buɗe musu ƙofar komai, ni'ima ta zo, komai da walwala, ba matsala. Allah ya ce hatta idza farihu bima utu, har sanda suka samu alfahari suka ji daɗi da abin da muka ba su. Allah ya ce akhadnahum bagatatan, kwatsam sai muka kama su. Wallahi jama'a, kada daɗi ya kwashe ka, Kada wani abu na duniya ya ɗebe ka ka bar tafarkin Allah. Kowaye kai ya zama kafarka ɗaya a waje ɗaya a ciki, kana duniyarka kuma kana lahirarka. Mai wayo cikin mutane shine wanda duniyarsa bata hana shi bin lahirar shi ba. Zai je ya nemi kuɗi, zai je ya sana'a, zai je ya yi kaza ya yi kaza. In ma'aikacin gwamnati ne zai je ofis. Kowaye kai kana harkokinka, to idan ka gama kuma sai ka dawo menene lahirarka. Shi yasa cikin Qur'ani za mu samu irin wannan da yawa. Ranar Juma'a me Allah ya ce mana?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعملون.
Na'am.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
Na'am.
وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a, in an kwarma kiran sallah ranar Juma'a, fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', ku tafi zuwa ambatan Allah, ku tafi masallaci, ku watsar da kasuwanci. To amma saboda adalci irin na Allah bai ce kuma an je masallacin kowa ya zauna can kuma sai kuma gari ya waye ba. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, in kuma an idar da sallah Allah ya ce duk watsu a doron ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nemi fararar Allah. Ka duba adalci irin na Allah, yayin da ya ce ka bauta mishi kuma bai hana ka neman yadda za ka rayu ba, bai hana ka ka shiga ka fita ba. Saboda haka wannan yana daga cikin adalci irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Lokacin aikin hajji ya ce fa idza qadaytum manasikakum,
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah madaukakin sarki ya faɗa mana.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Saboda ƙurewar lokaci yan uwa, wannan aya ta nuna mana yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan muka je aikin hajji, idan muka gama ibada, muka yi zikiri, muka yi karatun alkur'ani, muka yi safa, muka yi marwa, muka yi kwanan mina, Muzdalifa, aka yi jifa, aka yi abin nan safa da marwa, aka yi Arfa, aka yi komai. Allah ya ce to kuma mu nemi falalar Allah. Shi yasa ya ce daga cikin mutane akwai wanda idan ya je wannan guri cewa yake kawai Allah ya bashi duniya. Allah ya ce kaga irin wannan ba su da rabo a lahira fa. Ko ba haka ba ne jama'a? Ka je Ka'aba ka kasa roƙon aljanna. Allah ya ce irin waɗannan fa ma lahum fil akhirati min khalaq, ba su da rabo a lahira. Daga cikin su kuma Allah ya ce akwai wanda idan ya je irin wannan guri zai ce Allah ka ba mu mai kyau a duniya kuma ka ba mu mai kyau a lahira. Kaga ashe Allah lokacin da ya ce ka nemi lahira kuma a lokaci bai hana ka neman mai ba duniyar ka ba. Adalci kenan irin na Allah. Don haka musulmin kirki ya tsaya yayi wannan. Da haka Allah ya ce fa idahum mublisuna. Allah ya ce fa quti adabirul qaumil ladina kazzabu abin nan zalamu. Sai muka datse gadan bayan Waɗanda suka zalunci kansu. Allah ya ce walhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billah. Usulubin magana sai Allah. Faqti adabirul qaumil ladina zalamu, sai muka datse bayan wanda suka zalunci kansu. Sai Allah ya ce walhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode wa Allah mai rahama, wanda ya iya yi wa muminai ni'ima da falala, ya kuma iya yanke gadon bayan arna. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadisi ya tabbata, yan uwa, wanda za mu rufe da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, jina na Aisha sallama ya ce yuhsharun nasu yawmal qiyama, za a tashi mutane ranar tashin alkiyama, hufatan uratan ghurla. Hufatan, ba su da takalma a kafafunsu, huntaye, uratan, tsirara haifuwar uwarsu, gurla, lobarka ko sarkin wanzaman garinku ya ma kaciya, to rana ta dawo sabuwa kar, ba wata kaciya da ɗan adam zai tashi da ita a ranar tashin alkiyama. Gurla. Nana Aisha budar bakinta ita ce ya Rasulullahi, ya manzan Allah, ar-rijalu wan nisa'u jami'an yanzuru ba'dhum ila ba'd, mata da maza gaba ɗayansu kowa yana kallon ɗan uwan shi.
sallallahu
Ƙala, sai manzan Allah ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, al'amru ashaddu, abin tsananinsa ya wuce an yanzura ba'dhum ila ba'd, wani ya zo yana kallon wani, tsaraicin wani a kiyama. Annabi ya ce wallahi abin ya wuce haka. Za mu dakata a nan yan uwa, akwai ayoyi da mu gama ba, kuma akwai hadisai da mu karasa. Da haka gobe Alaramma zai sake jawo gurin nan. Mu ba fa sauri muke ba, ba wallahi ba ma sauri jama'a. Zai sake maimaita mana gurin nan, za mu sake jin wasu ayoyi da kuma hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin wallahi jama'a irin yadda al'amuran mutane suka lalace, da yadda tarbiyya ta ɓaci, da yadda tauhidin mutane ya karye, da yadda aƙidun mutane suka wargaje, na rantse da Allah da ni da ku muna da buƙatar jin waɗannan maganganun na Allah da na manzon Allah. Allah ka ba mu ikon ji da aiki da su. Kafin mu rufe, kafin a ɗauke kyamara, akwai Ali Mai Silifas Company Limited, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya turo da wasu wani saƙo ko saƙonni wanda za mu karanta su yanzu. Ya ce assalamu alaikum malam, ga zakkan naira 250,000. Ku ƙara kabara mana. Allah ya saka Alhaji Sa'adu Ali Mai Silifas. Yake cewa daga Alhaji Sa'adu Ali Mai Silifas zuwa ga masallacin Miyatti, naira 100,000 na masu yi wa masallaci hidima da kuma tafsir kwamiti. An gane magana da kyau ko? Zakka ce na masu yi wa masallacin hidima da kuma tafsir kwamiti. An gane magana? Naira 100,000 na masu sauraron tafsir da kuma wanda suka dace. An gane magana da kyau ko? Yawwa, za a raba musu insha Allah ta'ala. Sannan sai naira 50,000 na marayu, su kuma a saka su. Total naira 250,000. Alai Sa'adu Ali Mai Silifa, sakonka ya iso, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya biya ka da aljanna, kuma yadda ka faɗan nan za mu yi abin da ya dace gwargwadon iyawa. Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. To ga wani shi ma bawan Allah, a taƙaice ba sai na karanta ba, ya kawo zakka ne ta naira 10,000. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Na asusun marayu za a saka ko? To Allah ya saka masa da alkhairi. To wannan shine. Dan haka insha Allah ta'ala gobe in mun zo za mu karasa waɗannan ayoyi, mu ƙara maimaita su, sannan sai mu karasa abin da ya sawwaka, sannan sai mu shiga ayoyin gaba idan da sauran lokaci. Abin da muka faɗa daidai na wannan ko wannan, okay, na'am, ƙwarai da gaske. Sannan akwai, in ba ku manta ba, muna ɗan tattara taimako domin taimakon marayu, saboda marayun nan a wannan lokacin masu fi buƙatar taimako sama da kowane lokaci. Kuma zan samu lokaci da zan yi mana nasiha akan taimakon maraya. Amma dai a yanzu muna sanar da waɗanda suke kallon mu da wanda suke sauraron mu cewa idan mutum yana so ya taimaka wa marayu, to ga ainihin wato sunan account da kuma sunan bankin da kuma number account na bankin wanda zai tura mana wannan taimako, kuma za a kai zuwa ga inda ya turo a kai, ma'ana gurin marayu din insha Allah. Sunan bankin dai ko sunan account din dai Abubakar Yaya Arabi Foundation. Sunan account din kenan, Abubakar Yaya Arabi Foundation. Sannan bankin kuma sunansa Unity Bank. Unity Bank. Account na bankin 00 52 12 07 30. Bari in sake maimaitawa saboda wanda suke ɗauka a halin yanzu da kuma wanda suke kalla kai tsaye ta kan page namu: 00 52 12 07 30. Wannan shine akawun na wannan marayu da ake taimakawa, da fatan Allah ya ba mu ikon taimakawa baki ɗaya. Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.